To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da wannan yammaci, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba kawo muku batutuwa daban-daban da suka shafi siyasa da al'amuran yau da kullum, a tsaro, tattalin arziki da makamantansu, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku a wasu lokuta. Sunana Umar 'Yan Gombe, kamar kullum wanda na saba jaragama shirin. To a yau za mu kalli manya-manyan ƙalubalen da ke gaban manyan jam'iyyun adawa a zaɓukan nan da ke tafi na 2027. Akwai manyan jam'iyyu irin su jam'iyyar ADC da NDC da ma jam'iyyar PDP suna nan, akwai jam'iyyar SDP, akwai PRP da dama, waɗanda kuma ana ganin a lokaci guda kuma za su fuskanci a shugaba Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC. To waɗanne irin ƙalubale waɗannan jam'iyyu na adawa suke fuskanta, wadda kusan ana kallon mafi yawan waɗannan jam'iyyu na adawa suna da matsaloli a kotu na rigingimun cikin gida da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa? Yaya waɗannan al'amura za su kasance a 2027? Akwai kuma wani batu da ake yi na cewa ai lokacin da hukumar zaɓe ta bayar ko kuma ƙa'idar da ta ƙayyade wa jam'iyyu su yi zaɓukan cikin gida ya yi, wato ba ta da wannan hurumi. To akwai kotun da ta tilasta wa INEC da ta ajiye wannan matsayi, amma kuma INEC ɗin ta sake ɗaukaka ƙara, wanda shi ma wannan batu yana gaban kotu, ba san yaya za ta kaya ba, don akwai jam'iyyun da suka yi zaɓukan fidda gwani bayan 30 ga watan Yuni da ya ga watan Mayu da ya gabata. Akwai ma waɗanda suka sauya sheka daga wasu jam'iyyun zuwa wasu, duka dai bayan a wato wannan wa'adi na 10 kai 10 ga watan Mayu da ya gabata. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato shugaban ƙungiyar Kwankwasiya a wato Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na Kwankwasiya, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, domin duba wannan maudu'i tare da shi. To Dan Alhaji, barka da shigowa.
Malam Umar, barkamu da wannan lokaci.
To barka ka dai.
Barkamu da wannan dogon gabatarwa.
Eh, lallai kuwa. To ai kusan akwai aiki a gabanmu sosai, ga mun dan ɗauki lokaci ba mu fara ba mu shigo zauren da wuri ba. Muna fata masu kallon mu za su yi mana wato uzuri akan wannan jinkiri da aka samu. To bari mu tafi kai tsaye don mu tattauna kafin lokacin ya mana halinsa. Ana ganin cewa jam'iyyar NDC sabuwar jam'iyya ce, wanda ma wasu suna raɗe raɗin cewa ma jam'iyya ce ma da shugaba Tinubu da kansa ya kafa ta, da haka duk wanda aka gani a jam'iyyar ma wato shi yake yi wa aiki. Sai kuma aka ga madugun Kwankwasiya da shi Peter Obi sun daka tsalle zuwa cikin wannan jam'iyya da ake wannan zargi. Kai ya ka kalli waɗannan zarge-zarge da ake? Na gama wata magana da shi a madugun Kwankwasiya ɗin ya yi cewa duk wanda ma ya ce aiki Nake yi wa Tinubu to ma mahaukaci ne ko ba shi da cikakken hankali akan abin da ya shafi kaiwa da komowar siyasa ta yau da kullum. Wasu ma na ganin cewa ai dama shi Kwankwaso ya sha sayar da al'ummarsa idan lokacin zaɓe ya zo. Ya kake ji idan ka ga irin waɗannan? Mu fara da wannan babban ƙalubale.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka, maza da mata, manya da yara, musamman ina ɗaukar wannan dama ina taya mu murnar babbar sallah. Abubuwan da muka koya na huɗuba na ranar Idi, Allah ka ba mu iko mu ci gaba da amfani da su, kuma Allah ka maimaita mana wannan sallah mai albarka wadda abubuwa sun yi kyau, sun yi daɗi, alhamdulillah. Malam Umar, in mun dawo kan maganar topic ɗinmu ko maudu'in mu, idan kana wata maganar sai in gane cewa su kansu masu kallo da sauraron mu sai su yi dariya, saboda ai President Bola Ahmed Tinubu in ya kafa sabuwar jam'iyya, to kamar zakara ne fa, irin kowa na jin kwaɗayin nama. Malam Umar, sai na kyarkyara, sai zai ɗauko wuƙa ya kawo gurin mai Mai yanka shi, ce gata, ku ci daɗi.
Mai yanka shi. Za a ji daɗi lafiya? A ba zai yi ba.
To haka in ne zai yi wannan, to Tinubu zai iya kafa sabuwar jam'iyya. Ai Tinubu baya buƙatar sabuwar jam'iyya ma, domin so yake jam'iyyun nan, lokacin da Malam Nasir Ahmed Rufai ya shiga SDP, su Musa Gaban dan Bauchi wanda yake jagoranta jam'iyyar, aka jefa musu fitina, kuma ka sani har ma mamallakin Kaftan TV shi Prince Adewale ko, wanda ya ta mata takarar shugaban ƙasa a 2023, ya riƙa gaya wa duniya cewa fa kan Nasiru ya fara tunanin neman shugaban ƙasa, su da shi na ɗan takara, misali fa nake baka.
SDP, Kuma shi ne ɗan takarar ma.
kuma Shi ya lashe takara da duk da su Mejo Hamza Al-Mustapha suna cikin jam'iyyar. Wato dai Malam Umar, abin da ke so in faɗa maka shine duka jam'iyyar da aka fara wadda Tinubu ya fi tsoro duk duniyar nan shine jam'iyyar Labour Party. Nenadi Usman take da suna ko, tsohon minista na jihar Kaduna, da kuma James Abure ko?
Eh, ƙwarai.
Julius Abure suke ce mai ko?
Abure.
Na Labour Party su aka fara sakawa faction, sannan Wike aka yi amfani da shi a PDP, aka yi amfani da su Mejo Abbo, Boniface Ikechukwu Anibinam, leader na founder na NNPP, da sauran abubuwa dai kala-kala. Wato dai duk jam'iyyun da talaka ya san sunansu zai iya karɓansa a matsayin fati na ƙasa ya zaɓa, ba wadda ba a lalata an sa mata matsaloli ba. Ƙarshe jam'iyyar ADC tana zaune lafiya tun 2003, shekara 23. Sun taɓa canja logo, lafiya lau. Da ba logon su ba ne wannan gaisa da hannun, wannan gaisa hakan ba logon su ba ne.
Eh, daga baya aka
Sannan African Democratic Congress da Alliance Democratic Congress ne, ba Afirka ba, har sunan sun canja, duka lafiya lau. Shugabancin sun yi su canza shugaba, shugaban ya tafi takara ya dawo, duka sun yi lafiya lafiya. Amma daga sanda 'yan coalition, wanda a lokacin nan sun kira coalition ne da 'yan PDP da NNPP da 'yan Labour Party, kowa da kowa mai ra'ayin sauyi a haɗu domin a ceto na demokradiyyar Najeriya, da suka fara ittifaki akan wace jam'iyya za su goya baya, taron farko da za su yi a World Carton Hotel, wani hotel ne a nan Asokoro a Abuja, hana mai hotel din aka yi ba su, duk da bature ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kaga duk tsoro ne da zulumi cewa mun samu dama to mun ci amanar 'yan Najeriya, mun samu dama mun ha'inci 'yan Najeriya, mun samu dama mun zalunci 'yan Najeriya, mun samu dama mun juyawa alƙiblar 'yan Najeriya baya. Saboda haka muna tsoron hukunci gurin 'yan Najeriya. To duk inda suka ɗauki hanyar layin da za su iya kai saƙonsu cewa ba ma murna, ba mu amince ba, ba mu yadda da wannan yadda ake tafi da Najeriya a karkace ba, to sai su tun da su dama su ne suke a karkace din, da an bi layin nasara sun gane, sai su kawo waigi waigi don su sama jam'iyyu. Ƙarshen ƙarshe dai shine aka shiga jam'iyyar ADC. Gaggan 'yan siyasar da ake ganin cewa in sun haɗu guri ɗaya to zance ya ƙare akan maganar President Bola Ahmed Tinubu, alƙiyamarsa ta tsaya. Wanda mu 'yan ra'ayin riƙau, 'yan gurguzu masu yi Najeriya fata alheri, muna da yaƙinin cewa ko daga ina kowace jam'iyya ta tsaye da mutum ɗaya a Najeriya, ko da 'yan jam'iyyar adawa sun rabu 10, to za a kada President Bola Ahmed Tinubu, domin bai shuka ma kansa alherin da zai dawo ba.
Ko da su rabu 10.
Ko da su rabu 10 da Umar. Saboda haka plan ne. Saboda ina ga wato mutane ba su fahimce mu ba, saboda suna ganin cewa in ba a haɗu guri ɗaya ba, haka ne, ita haɗuwa guri ɗaya sauƙin nasara take samarwa.
Ba shine tabbacin nasara, Malam Umar. Sauƙin nasara, misali akwai zaɓen da sai ƙarfe 2 za a ci zaɓen, in aka tashi zaɓen ƙarfe 12 ka faɗi. Amma da za a bari a ƙara turawa a kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, to masoyinka suna ta ƙara zuwa suna dangwala ƙuri'a, sai ka ci zaɓen. Ka fahimci da samu, Malam Umar? Wani zaɓen ma sai an kai dare. To ita haɗuwar shine kila ta baka sauƙin cewa tun ƙarfe 10 ko tun ƙarfe 11 an ci zaɓen, shine sauƙin nasara ne.
Ya, amma bari maida ka baya, saboda shi tarihi koyaushe yana maimaita kansa. A ko zaɓukan da suka gabata na 2023 da shi wato Tinubu da Atiku da Obin ne suka fafata, a su ne manyan wanda za a ce suka samu nasara a zaɓen, kuma su suka sake dawowa a yanzu haka za su sake wannan takara. Me zai bambanta jiya da yau in sauƙin
To in kana magana cewa a dawo baya, to mu kalli 2019 mana.
O baya sosai
Kwankwaso da Tambuwal da Dogara da Bukola Saraki da Ortom da gaggan 'yan siyasa sun baro APC sun narke a PDP, strong opposition. Aka kara hannu biyu tsakanin marigayi Muhammadu Buhari da Atiku Abubakar. An kai? Ka yi shiru, Malam Umar. An kai?
Ba a kai ba.
Ba a dunkule din wani in wani ba. Ba shi ne nasarar abin da mutane ba su fahimta ba. Wane ne ya facing din shugaban kasa? Ko da 'yan takara mutum 10 ne, ba shi ne yawan ba. A'a, a ciki za a zaɓe mutum ɗaya wanda ina jira su karɓa cewa matsayin shi ne alƙiblar su. Misali fa nake baka, in duk masu faɗan cewa in an dunkule Tinubu ya tafi sun manta tarihi ne cewa 2019 a dunkule ake a PDP. Duk wani kalawaye na opposition yana PDP. Jihohi 36, gwamnoni 14. Na fatan kafin zama Umar, tunda an samu gwamnoni ma sun baro APC fa sun dawo PDP. Sanar president shine lamba ta uku ya dawo PDP, speaker mai ci ya dawo PDP, yan majalisun tarayya ko da sanatoci, wannan lamba an je an duba. Ka fahimci lissafi na Malam Umar? To duk wannan bai sa an ci zaɓe ba. Amma da muke faɗa shine shi haɗuwa tana kawo sauƙin samun nasara ne, ba lallai ne ba.
To yanzu bari mu tafi kai tsaye na wannan tikiti na Obi da Kwankwaso, wanda ake ganin yana da tulin ƙalubale a gabansa, wanda na ga wasu sun Eh, to ta yaya?
Saboda shine zai nasara. Yawwa, mun daɗe muna faɗa, Malam Umar, duk wanda yake musu yake tababa ya rubuta Bola Tinubu da Kashin Shatima, ya rubuta Peter Obi da Kwankwaso, ya bada awa 1 a shafinsa na Facebook, ko ya shiga TikTok, ko ya shiga Twitter, sai ya ga lissafin. Ka gane ne?
Eh, to amma in su biyu aka sa
In ka kiyarda, sai dai ka tattauna da mutane mutum 10 ko 20 a unguwarka ko a majalisarka, ba su ba da alƙalma ba. Amma in ka ɗora wa duniya, to mutum miliyan 1, mutum 100,000 sai ba da ra'ayinsa.
To amma lissafin haka ya kamata ya zama, in ka sa Tinubu, Shettima, Obi, Kwankwaso ka sa, ai dole a kawo sauran 'yan takarar, saboda yanzu abin da muke magana akwai Atiku Amaechi.
Duk a baki ne.
Akwai Adebayo Hamza Al-Mustapha.
Eh to.
Akwai Eh, akwai kuma a wannan Seyi Makinde, shi ban ga mataimakin nasa ba.
SDP. APM.
Eh.
Ko shi Tinubu ana ganin zai iya kawo Yakubu Dogara, ko zai kawo Christopher Musa, ministan tsaro, ko zai kawo gwamnan Plateau a mataimaki.
A an wuce wannan ai.
A bai zaɓa, Malam Umar, ba a wuce ba, ba ma a zo gurin ba.
Eh, amma dai
wuce. A'a, ai alƙalma ne suke nuna cewa yanzu Peter Obi nan, Malam Umar, in za ka yarda da ni, masu kallo za su yarda da ni, shine kaɗai ɗan takarar shugaban ƙasa da ke da tabbacin jiha aƙalla zai iya lashe zaɓe a jihohi daga 15 zuwa jiha 20 a Najeriya.
A yanzu haka?
A yanzu a ƙasa. Amma President Bola Tinubu ko jihar Lagos ba shi da tabbas. Na tabbatar da wannan. In dai za a je a hau ƙuri'a, 'yan jihar Lagos da na sani
kamar yadda ya faru a zaɓen baya.
Ba za su iya zaɓensa ba, saboda babu nagarta ta zaɓensa na shugabanci. Domin ai na ji daɗi.
Jihar safa kake magana?
Ai jihar Sadama. Ai na ce Bahaushe na cewa na ji daɗi shine gari, Malam Umar, ba na saba zuwa ba. Saboda haka mutanen ƙasar Yarbawa, na yi imani masu ilimi ne, na yi imani masu hankali ne, na yi imani sa duba tarihi. Na yi amanna cewa in dai ka aje akwati a jihar Lagos, ko a jihar Oyo, ko a jihar Ekiti, ko a jihar Osun, ko a jihar Ogun, duka wannan jihohin na yi imani in dai za su zaɓa based on wanda muka tura ya mulki Najeriya daga yankinmu, to ya ba mu kunya, za su aje shi a ƙasa. In kuka ga Bayarabe ya zaɓi Bola Tinubu, to ya kamata a aure ƙwaƙwalwa wannan Bayaraben. Mu ko dama arewa mu muka yi shi, mu za mu kai shi ƙasa, domin ya ba mu sharaɗi da kansa, ya ce ni President Bola Ahmed Tinubu idan na zama shugaban ƙasa ban inganta wutar lantarki ba, in na dawo 2023 kar ku zaɓe ni. To wannan kaga sharaɗi ne, kuma na imani Duk wanda ya ga ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu, a duba kwalwarsa, baya da cikakken hankali.
Me zai bambanta zaɓen 2023 da wannan, saboda Tinubu ne da Atiku da Obi yanzu masu suka
Bambancin shine bambancin shine wanda yake da ƙuri'a ta talakawa suka zaɓe shi shine Peter Obi. Shi Atiku Abubakar 'yan siyasa ne da masu riƙe da madafin iko, har mataimakinsa sabin gwamna ne a Okowa, Ifeanyi Okowa na Delta. So da aka gwamnoni Gwamna mai ci ne.
Gwamna mai ci ne.
Gwamnoni 14 ne da suke da kwamishinoni, suke da 'yan Masar jiha, suke da ciyamomi na local government da kansiloli da 'yan kwangila. So da haka kuma gwamnonin akwai a Yarbawa, akwai a ƙasar Ibo, akwai a North Central, akwai a North East, ko ina akwai su. Ka fahimci lissafin, Malam Umar. So da haka to wannan ƙarfin na structure jam'iyyar PDP ne da ke da tsaffin shugaban ƙasa, take da tsaffin ministoci, tsaffin ritaya IG, ritaya. Ka gane me ke, Malam Umar? Duk wani muhimmin mutum a Najeriya, hatta shugabannin hukumar zaɓen ma da suke, akwai wanda sun yi aikin sun kammala a kwamishoni, suna jam'iyyar PDP. Sun haka wannan structure din jam'iyyar da take da ƙarfi, ita Atiku ya hau kanta ya samu ƙuri'a miliyan 6, ya ci jiha 12.
Ba popularity sa ba.
Ba Popularity ɗinsa ba ne. In popularity ɗinsa ne, ya taɓa gwada a ACN 2007, ko jihar ta Adamawa bai ci ba. Na imani ka san haka, bai ci jihar ka ta Gombe ba, duk da lokacin yana kan sabin vice president. Saboda haka ba Atiku ne alƙiblar ba, opposition leader ne. Ita jam'iyyar PDP ita ce strong opposition. Mutane ba sa kallon wannan. Shi A PDP a 2023 ta kai me bambanta su yanzu?
Ita NDC?
Ai ina alƙalman me ke sa jam'iyya ta samu ƙarfin ƙuri'a da kuma ɗan takara. Shi Peter Obi ne. In za ka yi adalci, mutum ya cire duhun kai, ya cire wani personal interest ɗinsa a zuciya, shine kadai ba za a kalli jam'iyyarsa ba. Ka gane, Malam Umar? Don babu jam'iyyar. Labour Party ba jam'iyya ba ce a matsayin opposition irin ƙarfin jam'iyya. Domin aka ce waye shugabanta na Kano, wallahi ban sani ba. Waye shugabanta a Gwarzo inda aka haife ni, ban sani ba. Waye shugabanta a Abuja inda nake zaune da iyali na, ban sani ba. Ina fatan kafin tani, Malam Umar. So da kaga ba party ba ne, party da ake sa ran ya kafa shugaban kasa, amma sai da wannan fatin ya ci birnin tattalin arziki na Najeriya. Duk Afirka ba inda ake hada-hadar kuɗi da al'umma kamar Lagos, ya cinye wannan gurin. Sannan nan birnin Abuja shine birnin da aka gina na masu ilimi na zamani, wanda kowa da kowa na nan, ba wanda ake ma iyaka da katin zaɓe, ba wanda ake ma iyaka da zuwa filin zaɓe.
Birnin tarayya.
Ya cinye nan gurin. To alƙalman zaɓe ma, in zaka amfani da common sense, Malam Umar, Peter Obi ai shine shugaban ƙasar da ya lashe zaɓe. Ka fahimci lissafi na, saboda hanyar da zaka iya bi, baka cikin jam'iyyar da take da ƙarfi irin PDP, baka cikinta. Kuma ya yi mataimakin shugaban ƙasa ne a takara a 2019, amma ya je ya gajiyar da PDP, ya samu kashi 50 cikin 100 na ƙuri'ar PDP kanta. To wannan shine abin jinjina a demokuraɗiyya. Inda za a yi gwarzon demokuraɗiyya a Najeriya, gwarzon demokuraɗiyya a 2023, ba na tantama Peter Obi ne. Shi President Bola Ahmed Tinubu, ko da hula ka saka a jam'iyyar APC, to ita wannan hular za a yi mata bauta. Saboda gwamnoni guda 22 ne sabin gwamna a jam'iyyar.
Ko hula.
Akwai sanatoci sama da guda 60 a lokacin ma. House of Rep ya kai 180 na masa tarayya. House Assembly kuwa wannan bai ma da adadi. Kowace jiha ba jihar da babu member na State Assembly a jam'iyyar APC a duka jihohi 36. Kafin ni, Malam Umar, Chairman Law Gamman ba inda babu su, kansiloli ba inda babu su, ita ke riƙe da fada shugaban kasa ma. Saboda haka wannan dalilan ne na ƙarfin structure da mulki ya kai APC ta lashe jihohi 12. Duk ƙarfin APC nan fa, tana da gwamnoni 22 masu ci, kuma tana da guda biyar da suke alliance na Rivers, Enugu, Abia, Benue da jihar Oyo. Wannan jihohin guda biyar har da Rivers ƙarƙashin Wike suna goyon bayan Tinubu ya ci zaɓen shugaban ƙasa. Duk da haka ya kakare a jiha 12. Peter Obi da ba kowa, in ka ce ba kowa a ƙarfin structure jam'iyyar PDP da APC, in APC da kashi 100 na ƙarfin power ta iwar cin zaɓe na manyan 'yan siyasa da damamakin cin zaɓe, ita Labour Party ba ta da kashi 5, amma sau ta ɗan takara mai ƙarfi, shi aka kalla aka zuba ƙuri'a.
To amma maganar da
To yanzu kuwa Kwankwaso abu biyu ne zuwa uku ya sanya ya tsaya a mataki na huɗu a zaɓe. Shine ɗan takara mafi kyau a su hudun. Dama an ware ai, ko screen ka gani na talabijin ɗinka, 'yan takara huɗu aka yi ranting, su ne aka Su ne kan gaba, su aka ƙirga ƙuri'unsu ma.
Su ne kan gaba ai.
Sauran da ce and others, irin Da sauransu kawai, duk suna cikin saura.
Da sauransu.
Saboda wannan mutum hudun, shi Kwankwaso shi ne ya fi kowane ɗan siyasa nagartar gani a ƙasa na zahiri, kishinsa ga al'umma, iliminsa, Wajen jagorancin al'umma ya yi ɗan sata dokoki, har ya je matsayin lamba ta biyar ko ta shida, deputy speaker a Najeriya sama da shekara 32 da ta gabata. Sannan ya je ya yi minista, minista din ma na defense, wanda ana buƙatar kasa, shugaban ƙasa ya zama ya da ido da bayanan sirri na ƙasa, ya da wannan gogewar. Sannan ya yi zartarwa, ya yi gwamna har sau biyu, kai ya mai huɗu jakadanci, har ya je da da Somalia, ya wakilci gwamnatin Najeriya domin a wanda da zaman lafiya a wannan ƙasashen. Sannan a cikin gida ya riƙe hukumomi na gamayya irin NDDC, wanda shugabancinta sassan Najeriya ake ɗaukowa, saboda hukuma ce da ke kula da wani yanki a ƙasar. Saboda haka to ba a mata shugabanni yan yankin, sai a ɗauko mutum ɗaya ya zama yana representing ɗin arewa maso yamma ko arewa maso gabas. To Kwankwaso ya wakilci jihohi guda bakwai na arewa maso yamma a wannan hukumar ta NDDC. To waɗannan experience ɗin da exposure da capacity da ke da shi a siyasa, har ya zama uban siyasa a jiharsa, jihar da take ana iya kunnen doki da sakamakon zaɓen da President Bola Tinubu ya samu a arewa maso gabas, jiha shida: Borno, Yobe, Bauchi, Gombe, Adamawa da Taraba. Abinda Tinubu ya samu 1,080,000 a jiha shida. Kwankwaso kadai a iya jihar Kano ta yi making din gaba ɗaya ƙuri'un da APC ta samu a arewa maso gabas. To wannan tagomashin mulkar mutum baya kan kowane irin position, baya sanata, baya da gwamna a jihar, baya da sanata, ba shi da rep, ba shi da assembly, baya da kowa a matakin riƙe mukamin gwamnati a matakin jihar Kano, amma ya fito da ƙuri'ar da take kunnen doki da ƙuri'ar shugaban ƙasan da ya ci zaɓe na zone guda, wanda zone ɗin arewa maso gabas ba ƙaramin zone ba ne da ke da al'ummomi da addinai da manyan mutane daban-daban. To saboda haka wannan jihar, maintaining ɗin jiha kamar Kano, in ba mutumin da ke da cikakken capacity da aminci, da jama'arsa da ya saka gamsu cewa za su iya su bi shi su aje shugaban kasa da jam'iyyar mulki ta APC, gwamnan Kano na APC, sanatocin Kano na APC, kowa a Kano a gwamnati na APC, suka juya mata baya.
daga jama'arsa,
Sannan opposition mai ƙarfi PDP ce. Akwai Ambassador Aminu Bashir Wali, ya fara takarar gwamna tun 1979, shekara 47 baya, ya yi kuma yi minista, kuma ya yi ambassador na ƙasar China. Sannan akwai Shekarau, sabin sanata a 2023, wanda ya gwamna hasso biyu, ya yi sanata, ya yi minista, har ya takarar shugaban kasa a 2011, shi kansa yana jagorancin wannan jam'iyyar. Akwai Sanata Bello Hayatu Gwarzo a PDP, wanda shekarar 16 har sai da ya kai matsayin mai tsawatarwa na majalisar sanatoci, Senate na Najeriya, dukka a jam'iyyar PDP, amma ƙuri'unsu 15,000, ba a gamsu da su ba. Wannan gayyar fa na kalawa na kalawa na da ke jam'iyyar PDP reshen jihar Kano, Kwankwaso a gayyar siyasa na manyan 'yan siyasa bai fi jam'iyyar PDP ba, kafin lissafin. Amma mutane suna duba integrity, suna duba record ɗinka, nagartarka, sun sa sun zaɓe shi fiye da gwamnati mai ci da su tsohon gwamna Malam Shekarau, har ya lashe kujeru kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na jihar Kano.
nagarta,
Saboda haka Malam Umar, 2027, kamar yadda nagarta ta fara amfani a 2023, ina wannan record din ne saboda in haska wa mutane cewa Peter Obi, nagartarsa da amincewar da aka yi masa daga jihar Anambra da ya gwamna daga 2006 zuwa 2014, ya ba shi damar da baya sanata, baya gwamna, baya kan kowane position, mutanen jihar Anambra suka zaɓe shi, mutanen jihar Abia suka zaɓe shi, mutanen jihar Enugu suka zaɓe shi, mutanen jihar Imo suka zaɓe shi, mutanen jihar Ebonyi suka zaɓe shi. Aka zo Niger Delta, irin su jihar Edo, su Delta, duk da akwai Ifeanyi Okowa, yana sabin gwamna, yana takarar amma hannu ɗaya ko logaman ɗaya a logaman 23 da ke jihar Delta, Peter Obi faɗi ba.
kuma shine mataimakin
Saboda haka wannan amincin da ya samu daga cikin gida, ya samu a makwauta, har ya zaro hannunsa Lagos, cibiyar Yarbawa ta duniya, ya karɓe, ya taho tsakiyar Najeriya, Abuja, ya karɓe. To wannan ya gwada cewa
An ce an yi kabilanci, an yi addinanci, an yi abubuwa.
Ai su ma APC babu abin da za a gwada ma sarki cewa a zaɓe mu dan cancanta, dan mu riƙe amana. Amana tsaro ta sa ta kawo APC, cewa PDP ta yi sakin rikon sakai na kashi, Malam Umar, a maganar amanar tsaro na al'ummar Najeriya.
A lokacin Jonathan kenan.
Har shi kansa Buhari da su Nasir Ahmed El Rufa'i da shi President Bola Tinubu, su John Odigie Oyegun, tsohon gwamnan jihar Edo, sun hau kan titin birnin tarayya Abuja suna zanga-zanga cewa an gaza kare rayuka, duke jama'a, wadda su ne haƙƙi na farko a constitution na Najeriya. Amma bayan sun karɓi mulki a Najeriya, fitina da tashin hankali kala-kala daga arewacin Najeriya da North Central har a Benue har a Taraba, an kashe mutanen da Kwakwalwar ɗan adam ba ta ɗauka ba.
Da Alhaji, bari in baka dama ka sha ruwa.
Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Ita jam'iyyar APC a 2023 jarinta shine addini, addini, musulmi a kudu, musulmi a arewa. Da wannan aka yi kamfen. Ƙarƙashin kamfen ɗin aka fidda mazan kuɗi, miyagun kuɗin da za su iya magance matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki da matsalar ilimi ko harkar kiwon lafiya a Najeriya. Aka danka su wajen sayan atamfofi, wajen sayan shadda, wajen sayan shinkafa, wajen raba kuɗaɗe tsaba domin a dawo mulki. Saboda haka tunda aka mai da siyasar Najeriya aka kafirtar da ita, ta kuma ba magujiya mana alƙibla, to ta zamanto sai dai a fake da kabila ko a fake da addini. Tun daga baki ɗaya manufofinsu sun dakushe, kwakwalwarsu ta dakushe. Ka gani, Malam Umar?
Bari in baka dama ka sha ruwa, za mu ɗora.
Tinubu ya samu ƙuri'a miliyan 8. Ita ma shi ma Peter Obi ƙarƙashin fakewa da addini. Duk wanda ya kira ruwa, tsuntsun da ya kira ruwa zai doka.
shi ruwa To bari mu ji wani ruwan da watakila tsuntsun kila za a samu bambancin yadda aka ja ruwan da yadda kuma ruwan ya bugi tsuntsun idan muka dawo. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kuma kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shugaban ƙungiyar nan ta Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, kuma dan gwagwarmayar Kwankwasiya, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji. Za mu dan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Sanusi Mustapha Dan Alhaji, shugaban Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, a wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi. To Honorable Dan Alhaji, barkanmu da dawa.
Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci.
Bari mu je jihar Kano, tunda mun taba siyasar ƙasa. In lokaci ya bamu za mu dawo, amma in ba mu kare ba, an ce siyasar Kano sai dan Kano. A yanzu na ga wasu maganganu da suke yawo cewa an hana a ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC kuma tsohon mataimakin gwamna, wato AA Gwarzo, a da shi da Gawuna, shi ma tsohon gwamnan jihar Kano wanda kuma Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, an hana su shiga su gana da shi jagoran wannan jam'iyya ta NDC, wato Seriake Dickson, ya saboda matsaloli ko kuma rigingimun 'yan takara na jihar Kano.
Mataimakin gwamna.
Ya ce ba zai magansu ba. Ana ta yada waɗannan maganganu a shafukan sada zumunta, da dai ban ga wannan labari a manya-manyan jaridu da suka ɗauko ba. Ya ka kalli wannan turka-turka?
To Malam Umar, da za a bani alfarma minti ɗayan ƙarasa national sai in koma gida Kano.
To ƙarasa national.
A alƙaluman demokradiyya da zaɓe na 'yan Najeriya sun yi rantsuwa. Alƙalman ne suka rantse cewa shugaban ƙasar da ke jiran gado a Najeriya, in Allah ya ba mu iko mun kai, Najeriya ta kai, duniyar ta kai, domin Allah na iya tashin duniya kafin 2027.
A yanzu. A sosai ma.
Najeriya ma Allah na iya kawo yanayin da ba za ma zaɓen ba, ko kuma duk shugaban ƙasa ma ba zai kai ba, ko kuma ɗan takarar da ake ganin zai ci din ba zai kai ba. Kaga wannan duka kaddara ce. Amma in dai Peter Obi Da Rabi'u Musa Kwankwaso sun kai ranar 29, ranar 16 ga watan 1 Janairu na 2027, to su ne mutanen da hukumar zaɓe ta ƙasar nan za ta ayyana a matsayin sabon shugaban ƙasa da sabon mataimakin shugaban ƙasa a 2027. Mutuwa kaɗai ko tashin duniya Za ta hana Peter Obi ya zama shugaban ƙasa a Najeriya 2027.
ita za ta hana.
Alƙalma sun rantse da izinin Allah.
Sun nuna haka.
In dai mun kai da raye a wannan gidan talabijin na Kaftan TV yau ɗin nan ana maganar 8 kuma Malam Umar?
8 ga wata.
8 ga watan 5, 8 ga watan 6 2026.
shida,
Mutane su buɗe yayin da ke kwakwalwarsu. Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso aure ne na 'yanci, aure ne na ceto Najeriya. Na ga BBC masu yi sharhi, so biyar kenan ana haɗa auren siyasa da mulki a Najeriya tsakanin arewa da ƙasar gabas.
da Bangaren gabas, Kudu maso gabas.
Da ɓangaren gabas. Kudu maso gabas.
Bangaren Ibo kenan.
Wanda a cikin amintattun mataimakin shugaban ƙasa na tarihi a Najeriya wanda Shagari ɗauka, Alex Ekwueme, ba za a manta da shi ba. Da Allah ya sa sun kai zango na biyu, shine da mulki Najeriya. Allah ne bai rubuta wannan ba. Saboda haka akwai mutanen kirki na ƙwarai a ƙasar Ibo. To yanzu wanda ya fi kowa zama mutumin kirki a cikin ƙasar Ibo gabaki ɗaya, wanda ake magana cewa ya bayyana, wanda yake neman shugabancin ƙasa, ba shi kaɗai ke takarar shugaban ƙasa ba, har ma na PRP ɗan ƙabilar Ibo ne misali, wanda suke takara shi da Datti Baba Ahmad.
wanda ya bayyana dai
Amma dai Malam Umar, ina jira albishirin su cewa matsalolin tattalin arziki na talaucin kwana da yunwa, tashi ba a ci ba, da matsalolin ilimi, matsalolin tsaro na tashi tashin hankula, matsalolin wutar lantarki, matsalolin man fetur da ya kasa tsayawa farashin da talaka zai iya saya. In Allah yarda, shaura shekara ɗaya ba kwana 9 mu fice daga wannan matsalar, saboda ranar 29 ga watan Mai za a rantsar da sabon shugaban kasa Mr. Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso. A Kano har ma an sa mai suna Fatu Uba, Malam Umar, a Kano har an haɗa mai suna, wanda tarihi ya nuna cewa wannan tafiyar ta nasara ce. Duk kalubalen da muke samu da yarfe da kage-kage da ƙarairayi, to na alamun nasara ne, domin wanda baya kan layin nasara ba ma a maganarsa. To Malam Umar, bari mu dawo Kano.
mu je Jihar Kano.
Yawwa. Abin da ya faru jiya da wasu jaridu na online suke yada propaganda ko rumors da ake cewa Ba Malam Umar, tatsuniya ma.
Propaganda ne?
Saboda ni ina Abuja, kuma cikin ikon Allah jiya na kasance a gidan jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna gidan Buba Galadima kafin mu je gidan jagora a Maitama. Gaskiya ne cewa wasu a jihar Kano da suke riƙe da gwamnati kansu ya buga, sun ruɗe, suna ganin kwanakin faɗuwa, tunda ba su shirya faduwar ba, suna ta matsowa kusa. Saboda haka suke ganin cewa ya za a yi amfani da wasu bara gurbin 'yan takakaro ɗin da ko a akwatin ba a san su ba, ba za su iya cin zaɓe ba, sai amfani da damar domin su kawo rudani ko hargitsi a jam'iyyar NDC da ta zama ita ce jam'iyyar da ban taɓa ganin na buɗe wayata awa ɗaya sakan 60, tunda ina cikin very active a social media 24 hours ɗina, ba wani lokaci da ƙarfe 7 na yamma, ƙarfe 8, har ƙarfe 7 na asuba, ƙarfe 6, ina ganin abubuwan da suke tafiya. Allah ya wannan jam'iyya albarka, ita kaɗai ce an kyankyashe ta cikin kwana 100 ɗin nan zuwa yanzu. Domin sanda aka kirkiro NDC ma, ba Nasir Ahmed Rufai ma na gidan yari, yana hannun hukuma. Ina fata kafin cewa Umar, yanzu ma Nasir Ahmed Rufai, abin takaici, babban mutum a arewacin Najeriya wanda suke ake ganin suna cikin waɗanda in sun yi tsawa a arewa ana saurare, amma ya fi kwana 110 ko kwana 115 a hannun hukumomin ƙasar nan.
Yana ɗaure.
Saboda haka to kaga jam'iyya ta fito bayan farmaki da kamun Nasir Ahmed Rufa'i, amma ta kama manya-manyan jihohin da takara a jam'iyyar NDC sai mai tsananin rabo. Kuma jam'iyyar NDC a Katsina muna da yin wani babban kamun da za a ce kamar mu ba da su ba mu gwamnan Katsina, mu ba su shi kamun da za mu yi a Katsina. Sannan kamun da za mu yi a Jigawa ba sai yan APC Jigawa su riƙa cewa ina ma mu canja, ku ba mu shi kamun da za mu yi din, babban kifi ne za mu kama Malam Umar, su ba mu gwamna.
A ba ku
Saboda mutane da yawa yanzu a jihohin nan sun fi gwamnonin jihohin su daraja, sun fi gwamnonin jihohin su mutunci.
Eh, to amma yanzu mu fara da maganar rigima cikin gida da ake ganin wannan kaso na kashi 60 da 40 da aka yi na NDC kafin shigowar wannan Kwankwasiya cikin jam'iyya ya haifar da ƙura ko kuma ya tada ƙura, wadda ake ganin kamar wannan zubi da aka yi ma ba wato gefen Kwankwaso bai mori 'yan takarar da ake buƙata, don haka suka zo kamun kafa a wajen Dixon kuma ba a ba su dama sun shiga ba.
Ai ni abin da na sani, kowa da A kiwon da ya karɓe sa, makoci mai akwai ya sai kura. A jam'iyyar NDC na yi imani tana gode wa Allah da ta samu Rabi'u Musa Kwankwaso a arewacin Najeriya. Mu shaida ne, mu ganau ne, a cikin hidiman muke. Duk sun gidansa kamar gidanmu yake yanzu. Da wahala a awa 72, kwana 3 ba mu je gidan Dixon ba. Saboda haka maganar Peter Obi da jam'iyyar NDC da Obidient sun karɓi Kwankwaso hannu bibi 100%. Mu ko mun karɓe su. Ina fatan kana fahimta, Malam Umar. Kuma wannan auren na fara faɗa tun da auren yanci ne, aure ne mai daraja. Yan jam'iyyar da suke tuhumar suke son a ba su ticket sun tafi sun shiga takarkaru a local government 44, state assembly, amma suna cewa wai akwai guda biyar da suke son a ce an ba su a cikin wakilan ƙananan hukumomi a majalisar jiha su 40 a local government 44.
To, ina ga bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci saboda wata 'yar tangarɗa. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan ana biye da mu, kuma za mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. A gafarce mu, ga mu nan tafi. Mu bisa wata 'yar tangarɗa da yanzu an magance. To, Sanusi da Alhaji, barka Ba mu da isasshen lokaci saboda lokacin yana fara.
Malam Umar, barkamu da dawowa. A gurguje, dukkan wanda suka yi takarar state assembly a local government 44 a jihar Kano sun shiga zaɓe, amma Allah bai sa al'ummar yankunansu da jagorori masu tsaki kenan, stakeholders, mu a Kwankwasiya muke ce masu jagorori misali, wanda suke sa da suna zama su iya yin adalcin cewa waye za mu saka ya cire mana kitse a wuta, waye za mu saka ya kayar da ɗan jam'iyya mai mulki. Domin a Kano daga Kwankwasiya kawai, 'yan amanar jagora Sanata Ramisa Kwankwaso, sai 'yan Kwankwasiyar da suka bijirewa asalin abin da ya samar da su a tarihinsu. So da haka to rigima ce guda biyu ta cikin gida ce, duk 'ya'yan Kwankwasa ne, da 'ya'yansa ne masu jin maganarsa da 'ya'yansa kuma su ganin cewa sun samu dama, to yanzu kowa ma ya rasa. Malam Umar, ba su samu tiket a wannan gurabe ba da suka ce suna son kujeru guda biyar, ba su iya samun kujerun a primary election ba da aka yi ranar 28 ga watan Mai 2026, watan da ya kare kenan. Yau kusan ana maganar kwana 10 daidai.
Eh, haka.
Kafin tani, Malam Umar. Sannan na biyu, ba su iya samo kujeru ba a da aka yi zaɓen fidda gwani na local government na House of Rep guda 24 na jihar Kano, sanata guda uku. Abin da ya ban takaici kuma na raina waɗanda suke korafi din, duk da dai korafin gaskiya a wallahi social media ke tafiya, to shi yasa za mu ba da ansa. Amma da ma irin indan wai abin da ya faru gaskiya ne ko ƙarya ne, ba buƙatar ba da ansa, domin lokaci ne ke wanke matsala. In baka da matsala, Malam Umar, aka kira maka ita, misali fa nake baka, to baka da matsala kenan, ba kiranta ba zai saka same ta ba. In kuma kana da matsala, ko an dinga cewa Malam Umar bai da matsala, Malam Umar bai da matsala, misali fa nake ba da, To tana da ita, bayyana kanta.
In dai akwai ta.
Saboda haka Nasiru Ali Ahmed, abin takaici, na yi imani ba dan tsohuwar NDC ba ne, saboda muna jam'iyyar ADC ya shigo Kwankwasiya, daga ADC muka taho da shi NDC, amma a cikin list da na gani har da shi. Sannan mai riga fata, ko sati 2 ba a yi ba mu muka shi gurin Kwankwaso.
To.
Da masa jihar da ya faɗi takara APC mai wakiltar karamar kuma Gwale, shi bai ma yi ADC ba.
Kwata-kwata.
Bai imana, daga NNPP suka tafi APC, mu kuma muka tafi ADC, muka dawo NDC. Sannan ya biyo mu NDC, kun kwasa mai jar hula, shi ma sai ya biya ta bayan fage, ya sai wasu bara gurbin mutane a gindin Dixon, wai a bai takarar na Gwale. Ka fahimci lissafi na Malam Umar? Wanda jiha fa ya faɗi, dan masa jiha ne mai ci, kuma ya faɗi jiha a state assembly a takara a APC, ya dawo Kwankwasiya bai samu take ba saboda mutanen Gwale ba sa buƙatar sa, amma ya tafi sai wasu bara gurbin mutane, wai shi bana cikin kasan yan tsohuwar NDC. Ka fahimci, Malam Umar, akwai abin dariya, akwai abin takaici, ka ga mutum kamar mai hankali amma yana abubuwa irin da suka shafi irin mutanen da kamar taɓin ƙwaƙwalwa ya kama su.
To mu bar wannan mu je gaba saboda yanayin lokaci.
Saboda haka
Ana raɗe raɗin cewa shi Dr. Rabi'u Kwankwaso zai matsayi da ɗansa a matsayin mataimakin gwamna na takara tare da shi Gwarzo. Ya ka kalli wannan? Fatan alkhairi ake koko yan adawa ke yada wannan?
Malam Umar, Addu'ar mu Allah ya karɓa da ya mana arziki da amintacce Bawan Allah, mutumin kirki, Excellency AA Gwarzo, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo.
Aminu
Na yi imani idan Allah ya bamu nasara muka kafa gwamnati nan da shekara ɗaya ba kwana 10, domin 29 May za a yi rantsuwa. To Kano tun daga ranar rantsuwa, jawabi kawai na sabon gwamna, kana za su yi goda Allah cewa lalle addu'o'in da muka ɗi mana na iyaye da kakanni, Allah ya sa ya kawo Aminu Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, domin halifan Malam Aminu Kano ne a aƙida da ra'ayin riƙau, sannan kuma jagaba ne yanzu a tafiyar da Kwankwasiya a jihar Kano. Manufofin Kwankwasiya ne suka haɗa Kwamarat da jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, domin tun ba Kwankwasiya shi kaɗai ne a gidan Kwankwasiya a umbrella ta jagora Kwankwaso daga shekara 30 zuwa yau ya taɓa zama ciyaman zaɓaɓɓe a Gwarzo har sau biyu ba tare da Kwankwasiya ba. Duk Kano gaba ɗayanta.
Ba wanda ya taɓa yin.
Ba wanda ya taɓa yin haka. Ko Ganduje kafin Kwankwasiya bai taɓa shiga zaɓe a Dawakin Tofa ya ci zaɓe ba. Abba Kabiru Yusuf ba Kwankwasiya bai taɓa tsaya takarar kansila ya ci kansila ba.
Ina batun ɗan gidan Kwankwaso Mustapha?
Na baka misali, bari ki baka. Ai da zan zo nan gurin, Malam Umar, ai hanya nake sharewa. Saboda haka to tunda mun samu amintaccen gwamna sahihi, nagartacce, bawan Allah, mutumin kirki mai tsantseni da dukiya, ba a zargin Kwamarar da sata ko guda ɗaya a kotu. Bai taɓa zuwa kotu ba. Kwamarar bai taɓa gidan yari ba. Kwamarar ba a taɓa tuhumarsa ko an kama shi da laifi guda ɗaya na cin amana ba.
To amma A deputy gwamnan ne za a yi koko a wajen
A'a, to ai ciyaman kuma ya kwamishina. Ka fahimci ni, Malam Umar, kwamishininn Kwankwaso nawa Ganduje sa aka tuhuma aka kama? Kwamar fa shine kwamishinan gidan gwamnati. Duka takardu da hada-hadar da aka yi ta gwamnati da kwangiloli da manyan mutane sai sun bi ta ofis ɗin Kwamar Aminu Salamu Gwarzo. A nan ne zaka iya coge. Kuma yayi kwamishina na monitoring and evaluation na jihar Kano, duba nagartar ayyukan gwamnati shekara ɗaya. Duk wata kwangila da aka yi sai ya je ya gani, ya sa hannu, sannan gwamnati ta karɓa, sannan a biya. Kaga dama ce na mutane su yi aiki na ha'inci, na cin amana, a baza wani abu su rubuta daidai. Naira miliyan 80 ba su da budget ma'aikatar ake bai ake ba comrade domin a riƙa shan mai, ana tafiya da ƙwararrun injiniyoyi. Ina fatan kafin ce ni consultant engineer wanda za su riƙa duba nagartar ayyukan domin a gwamnati ta karɓi wannan aikin. Amma comrade da aka kashe naira miliyan 40 ko ba 500,000 ne a shekara ɗin, haka ya ɗebo wannan kuɗi naira miliyan 40, wanda na imani da Allah a 2012 kwamar bai mallaki miliyan 40 ba a duniya, bai da ita. Gidansa a Gwarzo ko gidansa a Kano ba zai miliyan 10 ba. Yanzu haka gidansa a Gwarzo ba za a siya miliyan 10 ba, kafin inda ba filin ba, shi ginin bai kai darajar miliyan 10 ba. Mutumin da yake da cikin system na gwamnati, harkokin siyasa tun daga 1994 a kai da halinka zuwa yau ɗin nan, shekara 32, amma bai mallaki gidan kansa a Abuja ba, ba shi da gida a Kaduna. Gidansa ma na Kano wanda jagora Kwankwaso ne ya bashi, irin wannan gidajen da ake wa mutane rangwame, ina fata kafin tunawa Umar, wanda ake biyan misali gidajen gwamnati da ake masu riƙe da makaman gwamnati alfarma, a cikin alfarma ya samu gidansa.
So nagartacce ne dai ko ta wani ɓangare.
Nagartacce Ne ta kowane ɓangare. Masani ne a addinin Musulunci, wanda tun daga aya ta farko zuwa ta ƙarshe ya san saƙon Allah. Sannan tun daga A zuwa zai a ɓangaren Bature, har ma ya taɓa yin shugaban hukumar, shugaban ƙungiyar ma'aikatan gwamnati.
Head of civil service.
A'a, NLC ɗin nan da masu fafutuka akan yanci na kwadago.
Oh, okay, na kwadago? Na kwadago.
Dan kwadago ne.
Eh, comrade.
Comrade Asalin comrade.
Inda ya samo comrade.
Saboda haka to tunda mun samu jagora tsayayye a gwamna, to mun yi imani ko Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso ɗansa kenan. Dama shi ma kuma dan ai dan gidan Kwankwaso ne. Mu ma dai ai Kwankwaso ne, malam, duk dan Kwankwaso ai dan Kwankwaso ne.
Kai ka goyi bayan wannan haɗin kenan, eh.
In Mustapha ya samu, Muna murna saboda matashi ne dan shekara 40. In an ba Lamin Sani dan Baffa, wanda ya aje shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, ta jihar Kano, ya tafi gurin Kwankwaso. Lamin dan Baffa mutumin kirki na dan Gwale, shine jagoran Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Gwale. Sannan in ma mun samu Gawuna, Gawuna tun da tafi sanata ya bar kujerar Hanga. Ka gane me nake nufi kenan?
Eh, Hanga ɗin shi.
To saboda haka Hanga mahangan alkhairi ne. In Allah ya tarfa mana garin mu nono aka ba Hanga, ya cancanta, zai iya. In Allah ya kawo Shehu Wada Sagagi, gwani, alaramma, hafizin Alkur'ani, tun ya ɗan shekara 9 zuwa 11 har ta Alkur'ani. To in Allah ya sa an sa gwani, Malam Umar, ka fahimci ni na mu mataimakin gwamna, kai da ana gwamnan da ba mataimaki, da ana gwamnan da ba mataimaki, Malam Umar, to shi kwamarar ya cancanta ya zama gwamna a Kano da bai da mataimaki.
Saboda yanayin lokaci dole mu tsaya nan,
Amma duk wanda aka mataimaki, to na yi imani zai zama to alheri ga Kana. Saboda haka shi kansa Comrade kwana 300 a yanzu da 49 ya rage masa a rantsar da shi a matsayin gwamna, domin tun da aka bai takara to an ci zaɓe. Ita Kano.
Za mu sake duba wannan batu nan gaba saboda lokaci ya mana halinsa. Za a shiga shiri na gaba, za mu sake gayyato ka don mu duba yadda al'amuran suke tafiya, ka ƙara bayyana mana wane ne Aminu Abdulsalam Gwarzo da kuma yadda wannan sabuwar tafiya za ta kasance ta 2027. Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin saboda kurewar lokaci. A madadin bakon namu Sanusi Mustapha Dan Alhaji, dan gwagwarmaya kuma shugaban Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, a madadin Mr. Obed da kuma Mr. Jackson wanda suka naɗi shirin da kuma wanda suka haɗa mu da ku, a madadin kowa da kowa, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.